Gidan Yari, Babi na 44. Bismillahirrahmanirrahim. Waye BS? A ina iyayensa suke? Ta yaya ya zo BS? Mene ne halayensa? GN gabansa ne ya ji ya faɗi yana kallon Abdul. Tsoro ne ya ji ya kama shi kar a je BS ya janyo wa kansu wani bala'in. Abdul ya juya ya fuskanci GN da kyau ya yi masa wani kallon da ke nufin shi yake sauraro. GN ya sauke ajiyar zuciya ya ce, BS Bazabarme ne, domin ni ne mahaifinsa. Mun same shi ne da mahaifiyarsa a lokacin muna soyayya. Allah bai yi zan aure ta ba aka aura min wata. Abdul ya kafe shi da ido cike da mamakin wai ashe BS ɗansa ne. Amma yaya aka yi bai amsa sunansa ba? Duk da ya ji ya ce ba da aure ya same shi ba. Kansa ya girgiza ya furzar da wata iska daga bakinsa. Shi kam bai san me ke damun mutane ba. Ya sani akwai ƙaddara, amma wai har wata kunya yake ji a yanzu ko me? Tsaki ya ja a fili ya ce, yaya aka yi ya ci jarabawar zuwa wajen nan, har ma ya zama bodyguard soldier? Shin takardunsa suka ba shi dama ko babansa? GN ya kalli Abdul ido cikin ido, sam bai ga tsoro ko alamun zai rusuna masa ko don ya girme shi. Don haka gwara ya fito a mutum ya ba shi duk wani information kan tambayoyinsa. Fatansa dai ba wani laifi ya yi ba. Bakinsa ya buɗe ya zayyane wa Abdul duk wata tambaya tasa a nan inda suke tsaye don GN ya so su ƙarasa su zauna, Abdul ya ce sauri yake. Sai da ya gama Abdul ya gyaɗa kansa ya ce, masha Allah. GN ya ce, amman sa wani laifi ya aikata ne? Abdul ya kalle shi sai da ya gama nazartar sa sannan ya ɗaga kafaɗunsa duka biyu ya ce, bai aikata ba tukunna, ka ba shi saƙo yarinyar da yake neman aurenta, idan har da gaske yake mahaifinta ya ce ya fito a cikin satin nan a yi komai a gama. Idan kuma ba da gaske yake ba, abin da nake so da shi shine ya janye a hankali ba tare da ta zubar da hawaye dalilin hakan ba, don na tabbata za ta samu wani idan shi ba ya yi. Yana gama faɗa ya miƙa wa GN hannu suka gaisa, sannan ya sakar masa fuska suka yi sallama tare da mutunta juna suka rabu. Abdul bai koma gidansa ba, masallaci ya je. Yana zuwa ya tarar da Malam zaune da jama'a ana ta karatu, don haka ya gaishe su kawai ya juya ya koma gidansa. Da dare bayan sallar isha'i suka shigo da Malam. Sai da suka zauna Abdul ya faɗa wa Malam cewa ya je ya binciko, insha Allah ya faɗa wa Malam yaron idan har sun tashi auren da gaske to su fito. Malam kam godiya ya rinƙa yi wa Abdul, wacce har sai da ya gaji da amsawa. Sun jima zaune suna hira jefi-jefi, sai Malam ya ji Abdul ya ce, wani abu ya faru da ita ne? Malam ya kalle shi sam bai gane wa yake nufi ba, amma ganin ya yi jim ya saka shi cewa, wa fa? Abdul ya ɗago yana kallon Malam. Shi fa gaskiya ba zai ce wa Hafsat wai mama ba, shi kuma ba zai kama sunanta ƙiri-ƙiri gaban Malam har a je ya daina ganin mutuncinsa ba, don haka sai ya ce, ita wacce za a yi wa auren. Malam ya kaɗa kansa yana murmushi ya ce, Abdallah, ba na son yaro ya rinƙa yi min dogon zance a gida. Ai kawai idan yi yake ya fito a yi a gama. Idan kuwa ba shi ne rabon ba sai ya ba da waje ko za ta samu wani ya aure ta. Ita ma ta je ta raya sunnar ma'aiki. Abdul ya gyaɗa kai sannan ya kawar da dubansa. Wani haushi ne ya ji yana ji. Wai ko ta samu mai aurenta. Hafsa ɗin rasa mai son ta yake yi ne? Yarinya mai daraja, mai hankali, mai ilimi, mai kyau. Me ta rasa a jikinta na mace har da Malam ke son saka gaggawa a lamarinta? Yau bai cika dare ba ya yi wa Malam sallama. Yana saukowa, ya haɗu da ita tana shanya saman igiya. Ita ɗaya ce ƙwal a tsakar gidan da yake lokacin kamar da sanyi-sanyi kowa yana ɗaki ya laɓe. Ita ma wankin kayanta irin dogon wando ne ya saka ta yi da dare, sannan ta kwashe da wuri don ba sa barin ƙananun kayansu na shawagi a tsakar gidan. Wannan mahaifiyarta ce ta yi mata wannan horon. Tsayawa ya yi ya harɗe hannayensa duka biyu yana kallon yadda take duƙawa ta matse kayan sannan ta miƙe ta shanya saman igiya. Har dira take don ta gyara shanyar da kyau. Idanuwansa ya lumshe a hankali ya furta, "Angon." Hafsa da ke shanyarta ba ta ma san yana wajen ba, sai da ya ga hakan ba ganin shi za ta yi ba da sauri ya matso inda take ya tsaya a gabanta. Tana shanya kayan tana juyowa kusa-kusan haɗa ƙirji. Da sauri ta ja baya, tana kallon sa. Murmushi ya sakar mata a hankali ya ce, wanki kike ne? Ina mai wankin ki? Ƙin ba shi amsa ta yi, sai ma juyawa da ta yi ta ɗauko wata shanyar za ta shanya. Ƙara matsawa kusa da ita ya yi ya ce, wai fushi ake da ni ne? Hafsa ta tsaya da shanyar tana kallon sa. Abdul ya saki murmushi ya ce, yi min murmushi kin ji?
Hafsat ta zabga masa harara tana kallonsa sannan ta shanya kayanta. Zuwa ta yi ta ɗauki bokitin ƙarfen ta zubar da ɗan sauran ruwan cikin bokitin, sannan ta juyo da niyyar tafiyarta. Da sauri ya kama kunnayensa ya ce, "Na tuba, don Allah ki min magana ko ɗaya ce, Hafsat." Hafsat ta kalle shi sama da ƙasa sannan ta juya ta yi shigewarta cikin ɗakinta. Ji ya yi gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. A hankali ya lalubi ƙofar ya fita ya shiga motarsa ya ja. Tuƙin dai kawai yake, amma gaba ɗaya kunnayensa sun rikice, buƙatarsu shi ne su ji muryarta, idanuwansa kuwa su ga murmushinta. Hannun nasa da ya mare ta da su ya ƙara kallo, sai kawai ya kai yatsarsa guda wajen bakinsa da niyyar cizawa. Ko mai ya tuna ya fasa ya ci gaba da wani irin tuƙi har ya ƙarasa gida. Yana shiga gidan wayarsa ya ɗauka a cikin motar ya shiga kiranta. Tun yana ƙirga kiran da yake mata tana rejecting har ya daina ƙirgawa. Ya zauna kawai bakin gadonsa ya cire belt ɗin wandonsa, ya ɓalle maɓallin rigar ya ɗan sassauta wandon ƙasa ya dafa gaban goshinsa da hannunsa, yana ƙara gwada kiranta, hankalinsa a kanta gaba ɗaya. Can ta ɗaga, cikin wata irin murya mai cike da kasala da sangarta ta ce, "Abdul, ka bar ni na yi hira da mijina mana. Yaya ina waya da shi kana kirana? Sai tsit yake ya kasa ji na yanda yake so." Idanuwansa ne ya lumshe, a hankali yake jin maganar na girmama a zuciyarsa, kamar da wasa ya rinƙa jin maganar tamkar ta zagi mahaifiyarsa. Wani irin ɗacin maganar yake ji. A ƙasan ransa ya maimaita, "Tana hira da mijinta?" Zuciyarsa ce ya ji ta wani irin bugawa. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, ki daina fushi da ni Hafsana." Ita kanta yanayin yadda muryarsa ta fito sai da ta ji gabanta ya faɗi. A hankali ta janye wayar a kunnenta ta duba shi, shi dai ne. Mayar da wayar ta yi a kunnenta ta yi shiru tana sauraron sa. Sai wata irin ajiyar zuciya take saukewa, wacce ke sauka da numfashinta tana dirar masa har ƙahon zuciyarsa. Ji ya yi idanuwansa sun yi masa wani irin nauyi. A hankali ya ce, "Ba zan kuma marin ki ba, kar ki hora ni da fushinki, Hafsat." Sai da ta ja numfashi kamar wanda ya toshe mata numfashin nata ta ce, "Ba dukan da kai min ya tsorata ni da kai ba, Abdul." Abdul ya yi saurin cewa, "Mene ne?" Hafsat ta ce, "Irin yadda ka nuna rashin damuwarka a halin da zan shiga da kuma mamana, bayan na faɗa maka ba na jin daɗin hakan. Abdallah, ka san girman matsayinka a wajena. Kai yayana ne, abokin sirrina, aminina, abokina." Bani, bani, bani uwaki. Ban! Ba za ta kawo ba? Har da uban sauri, bani. In ta fita da ruwan nan ta zubar min da su sai na zauna ta ban. Ki ban! Ba ki tashi tsaye ki sai na fara aiki, kawo. Zo ki ansa. Zo nan. Uwaki za ki kai mawa can wajen. Eh. Eh. Wuce ki tafi dai. Wuce ki tafi. Je ki tafi dai. Abokin sirrina, aminina, abokina. Abdallah, ina jin ka a raina sosai. Ni ba zan yarda na saka ka a damuwa ba, amma kai sai ka saka ni ka yi tafiyarka. Ka san halin da nake ciki a gidanmu ne? Ji yake har ta gaɓɓan jikinsa sun yi masa nauyi. Duk wani furuci nata sai ya kayar masa da gaba. Wai me yasa ne ta kasance mai ƙarfin ruguza shi, sannan mai ƙarfin saka shi risinawa? Shin me yasa take da maɗaukakin iko a kan muradinsa da akasinsa? A hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "Hafsat." Wani irin jan sunan ya yi, ya ƙarasa shi da ajiyar zuciya wanda hakan ya saka Hafsat runguma filo ɗin da ke kusa da ita. Ta lumshe idanuwanta baki ɗaya ta shiga neman saisaita numfashinta, domin gagarar buɗe bakinta balle har ta iya amsawa ta yi. A hankali ya ce, "Ba ni da uwa. Mahaifina yana jin kunyata da ba zai iya kuma rayuwa tare da ni ba. Na tara dukiyar da ni kaina ban san adadinta ba. Ina kwana da sanin ni ba kowa ba ne, dare ɗaya mala'ikan mutuwa zai zare raina na zama gawa." Shiru ya yi kafin ya ce, "A da na zauna zaman ni, sai na ga mace an min asiri, ko wata rana sai na ga wani kalar tsiraicin daban bayan na kwana da sanin mai kallon tsiraici ba ya tsufa da ido. Tun a gidan duniya bare irin girman hukuncin da zan tarar, amma haka nake tafe wata rana na haɗu da yarinyar da na haifa da cikina, wata rana na haɗu da wacce ta haife ni da cikinta, amma da yake aikin shaiɗan ne haka zan zauna na bi ta da kallo, har ta gama karanta min karatun nata na zubar da najasar tawa a ƙasa kusa da abin wankana.
Hafsat, sai da kika zo rayuwana ta fara fahimtar eh lallai idan da asiri ma to ni kaina na baiwa abin gaskiya. Hafsat, ke ce ta biyu bayan mahaifiyata da nake jin kunyar ki kama ni ko ki san irin halin da nake ciki. Daga bakin lokacin da na fahimci kina tare da ni da zuciya ɗaya, da niyyar gama aikinki lafiya ki yi gaba abinki. Hafsat, ba irin kalar iskancin da ban nuna miki ba, amma sai ki juya abinki ko idan abin ya yi miki tsauri take kike wanke ni tas, ba kya raga min, har ma ki zubar da hawayenki don takaicina. Ina sane, ina sane da dukkan wani motsinki. Hafsat, ba zan iya haɗiye abu a kanki ba, ba zan iya kawar da kai a dukkan wani wanda zai cutar da ke ba, ban san dalili ba. Har ji nake numfashina zai tsaya idan na ji ki a damuwa. Abin haushin ma sai kawai kike son canzawa daga matakin mai kare 'yancin kanta ki koma wata mai tsoron mutum. Ban kai hannuna fuskarki ba sai tuƙuƙin haushin kin kirayi kanki da muguwar kalma. Hafsat, ko da a ce haka kike, ina nufin kalmar nan ke ɗin ita ce, ta haramta ga kowanne mutum ya faɗe ta. Ina iya soya masa idanuwa don ubansa. Wani irin tsam-tsam-tsam ta rinƙa ji a gaba ɗaya jikinta. Lallai ta yarda da maganar nan cewa a duniya ka ji a damu da kai ba ƙaramin jin daɗi ba ne, bare ka gani da idanuwanka. A hankali ta ce, "Kai mafaɗaci ne Abdallah." Murmushi ya yi, wanda bai yi shirin yin sa ba. Wai Hafsa ce ke cewa wani yana da faɗa. Sai da ya gama murmushin ya ce, "Takura miki ake a gidan nan ko? Me suke yi miki ne? Wa da wa ke yi miki?" Ta so sakin baki don faɗa masa sai dai a lokaci ɗaya ƙwaƙwalwarta ta tuna mata wane ne shi, da kuma maganganunsa, ba cika baki ba ne yana iya aiwatar da alƙawarinsa ko furucinsa. Don haka sai kawai ta ce da shi, "Ba wani abu ne, ni dai ka taya ni da addu'ar samun sauƙi a rayuwa." Haka suka yi ta tattaunawa har kusan raba dare, sai da ya ji yanayin saukar numfashinta ya canza. A hankali ya ce, "Barci kika yi?" Shirun da ya ji ne ya saka shi sakin murmushi a fili ya kai dubansa agogo, ƙarfe 2 har da rabi. Addu'ar barci ya yi mata, wato ta tsari daga wayar da niyyar Allah ya kai mata, domin suna tsakar hirar barcin ya yi awon gaba da ita. Ta gaji ainun ga shi ya tsare ta har wannan lokacin. Da duku-duku da duhu-duhu kamar yadda ya saba jiransa har ya ƙaraso yau har tarbo shi ya yi. Tun da ya hango shi ya tabbata akwai abin da ke faruwa, don kuwa mahaifin nasa na kiyaye a gan shi tare da shi ko don kar a san a yanda ya same shi ya jaza masa matsala a ma'aikatarsa. Motarsa ya buɗe ya shiga. Kafin ma ya gaishe shi sai ya ji ya balbale shi da faɗa kamar haka: "Lalle lalle Bashir kana wasa da wuta. Tun lokacin da ka je yi masa aiki na gargaɗe ka cewa wannan mutumin da kake gani basaja yake, don kar a gane meye asalin aikinsa. Na bayyana maka ko waye shi, mai gidan mai gidanka, kuma ubanka ne shi, amma da yake cikin ƙwaƙwalwarka majina ne cike shi ne har kake son sako shi a lamarinka, har ya kasance shi zai yi bincike kan yarinyar da kake so kuma. Yaushe za ka daina zuwa gidajen 'yan mata?